Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, muna godiya ma Allah shi kadai. Abubuwa sun fara fita, abubuwa suna fitowa. Wallahi abubuwan da aka yi na munafurci suna fitowa. Manufan da yasa aka tada wannan fitinan tana fitowa a bakin masu ita. Ta'rifunahum min lahanil qawli. Shehun garin nan ya fito ya ce yana kira ga gwamnatin tarayya ta rusa masallaci na, ta rusa makaranta, in ji shehun garin nan. Sun fitar da shi. To kun ga mun daɗe muna gaya muku ce wani abin ƙullalliya ne, kuma 'yan ɗariƙu ne suka ƙulla. Kun san fitinannun mutane ne duk inda suke, wallahi fitinannu ne. Ko kai, wallahi a nan garin ma an shawo kawo min ƙara daga cikin ɗalibanmu, za su je wajen local government authority a ba su izini a wata firamare su karantar da islamiyya. Wallahi sai sun fara, sai 'yan Tijjaniya su ma zo ce dole dole su ma a ba su. Kaga wannan neman fitina ne, ko ba ka suke ba ne? Kuma za a yi ta tsiya da su, ƙarshe he gwamnati ma ta ƙwace. Akwai inda shi gwamnati ta ƙwace don a samu zaman lafiya. Da fa suna nan sun ƙi karantarwa, amma da waɗannan ɗalibai suka je wajen gwamnati, a rubuce aka ba su zo su yi, suka fara karantarwa, sai 'yan Tijjani suka ce ai su ma suna da haƙƙi a ba su. Ba su ba ne ma ba da tsaban fitina. Kai, ko masallaci ka ji ana fitina, wallahi da tsakanin Ahlus suna da su, wallahi da ka samu suka ta da fitina. Ko ƙara ka ji an kai wajen gwamnati wata fitina ta tashi, wallahi tallahi su ne, wallahi su ne, fitinannun mutane ne, wallahi tallahi fitinannu ne. Duk wannan na baka assignment, ka je duk ka je inda ake da shi, ka wake ta da shi. Shi Ahlus sunna ba dai je mamaye masallacin wani ba, ba dai je wani karanta mamaye ba. Shi kawai dai karantar da tauhidi da aqida, su kuma ba sa so. Yanzu wannan fitinan suwa suka ƙoƙarin ta da ita, amma dama suka samu. Yanzu a matsayinka ka fito ka yi kira ga gwamnati tare cewa ta rusa masallaci na, ta rusa makaranta na, akan me? Kan me? Shehu ra'asul jarima, kan me aka gaya mana? Ga ka faɗi laifi, ai akwai yana da hujja. Me ka ce ga dalili? Kawo dalili, me yasa? Ashe kun ga dama su ne, dama su ne, kuma dama manufar kenan. Kun ga ta fito a bakinsa. Kuma ma gwamnati tarayya ta rusa masallacin akan an mata me? Kan wace doka aka karya? Wace doka aka karya? Wani yana tafiya mun tare hanyarsa ne? Mun tare hanyar wani? To a ka yi kira, baka ji kunyan mutane ba, baka ji kunyan Allah ba. To ashe kun ga dama shine a bayan abun. To yanzu kenan kaga ya zuga gwamnatin jiha, ya zuga ta, amma gwamnatin jiha ta ga uwar bari ba za ta iya ba, Allah ya hana ta. To yanzu ya tsallaka gwamnatin tarayya. To in ba ma son zuciya irin na ra'asul jarima ba, shin gwamnatin tarayya ma ka yi ta? Ka yi ta? Wa ka yi? Atiku. Atiku ka yi. Kuma yanzu shi da ka je wurin su kake roƙon su maka wani aiki? Su kake roƙo? Mutumin da baka yi su ba? Wannan fa tsaban son zuciya ne na ɗan bid'a. Ka san ɗan, wallahi duk duniya ba mai son zuciya da daƙiƙanci irin ɗan bid'a. In zai abu baya tunani. Yanzu da na ji wani ɗan ɗariƙa cewa yake, to mu yanzu wannan muƙabala tunda an shirya ta za a yi da izalun nan na bakin kura da na gwallaga da wane ne salafawa, yanzu tunda sun munafurce mu sun zo sun janye, to mu yanzu da sake muƙabala ɗin nan ba mu yadda a kawo biyu daga sallama ɗaya ba, ba mu kawo a kawo mutum biyu daga gwallaga ba, ba mu yadda a kawo mutum biyu daga salafiya ba. To in aka kawo biyu sun zama shida, to mu yan ɗariƙa kenan kaga biyu ne.
Yanzu abin da suke so shine a kawo 'yan izala, idan takwas ne, ɗariƙa kawai takwas. Idan 'yan izala biyar ne, da ɗariƙa ma biyar. In ya so suna kare wancan ɗin da suke goyon baya sawa kenan wai ni. Kai, Allah ka raba mu da son zuciya. Ta yanzu gwamnatin tarayya ka ce ta rusa masallacin nan, anya shehu, anya shehu, ka nemi zaman lafiya. Wato mu ba mu da 'yanci ko? In kuma wannan kalmar da na yi ne, in na saka maka yanzu, ga muridanku, ga malaminku, ya ce ko manzon Allah ya hana su yin abu, ya ce sai sun yi. To me kai a kansa? Ga wani shehi yanzu ya ce wallahi Allah da mu yake shawara, ko muka ce masa ba za a yi ba, Allah ba zai yi ba. Me kai akan wannan shehu? Akwai wanda ya fito ya ce ran tashin kiyama za mu tsaya a hanya, in ba mu so ba, ba za ka shiga aljanna ba, kuma dole a saurare mu. Me kai akan wannan? Me kai akan wannan? Ga wani shehi ne ya ce suna ciwa Allah gyara ma. Billahi la ilaha, abin da ya faɗa ke ce muna cin gyaran Allah. Me kai akan wannan? Ka ce a rusa masallacinsa ko a rusa gidansa? Eh, ka ce a rusa masallacinsa ko a rusa gidansa? Sai ni da na tsarkake Allah, na ce kar a kira kowa in musiba ta samu, a kira Allah ɗaya, shine ne laifi a wurinka? To amma mu yi godiya ma Allah, gwamnatin Bauchin da yake zuga ta ba za ta masa aikin ba. Yanzu ya tsallaka je gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ke kira. Ta ita ma ba za ta yi maka ba. Haka za ka mutu da baƙin ciki da haushi. Allah ba za ta yi maka ba. Allah.
وقد مكروا مكرهم.
Sun yi makirci iyakan makirci.
وعند الله مكرهم.
Duk makircin da suke, Allah yana ganin su.
وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Sun yi makirci makirci, ta ma sun iya na saura kuma su saurari Allah, sai saurari Allah kuma. Amma zan yi mamaki, da ka ɓuya ka yi lamɓau, eh, da ka ɓuya ka yi lamɓau, yanzu kuma ka fito ƙarara ka ce a rusa masallaci na, a rusa makaranta na, wai hada makaranta ma. Dama mun gaya muku, dama mun gaya muku wannan makircin ɗariƙa ce. Suka zo kuma suka haɗu da wani mai zulwa jihaini, baya nan baya nan, ya ɗaure musu gindi. Shine wato kenan ahlus sunna a Najeriya su ba su da yanci, yan ɗariƙu ne suke da yanci ko? Su yi maganinsu na shirka, su yi maganinsu na kafurci, su yi maganinsu na bid'a, amma ba mai taɓa su. Mu ne mun ya ce a rusa masallacinmu ko a rusa makarantarmu. Wato mu dokan ƙasan da ta ce ko gunki kake bauta ko itace kake bauta ba kai laifi a dokan ƙasa, wato mu ne masu laifi ko? Ta kun ga gashi abun ɓoye ya fito sarari, ya fito, kaga mai kaga ta fito ko? Kaga yanzu kowa ya gane su waye a bayan abun. Ku tuna ba wani abu ba daga Kano ya taso ba, aka kawo shi Bauchi, kuma yan ɗariƙu ne. Aka zo aka yi amfani da wani ɗan Bauchi a nan mai fiska biyu. Kai, wallahi ni da na ji wannan ce to alhamdulillahi, al'ana hasasal haqqu, gaskiya ta bayyana. Duk mai hankali ya san su waye a bayan abu. Ba matsala ce ta cin mutuncin annabi ba, wallahi ba ita bace. Aqidar su ce da ake tabawa ba sa so, suke so su ga bayan mai taba aqidar tasu, iyakarta kenan.